But a yi mining Pi, jama'a, a yi mining Pi, a yi mining Pi, a yi mining Pi. This is three times I'm saying this, and it is not compulsory. Advisably, wallahi ya kamata mu yi mining Pi din wannan. NFT yanzu nan ya zo shi cikin duniyar crypto kamar shekara 4 baya, amma bai samu popularity ba sai a 'yan kwana-kwanan nan, shekara ɗaya baya zuwa yanzu. Amma yanzu idan aka faɗa maka irin market cap da NFT ya samu, sai kai mamaki. Farkon shigowar cryptocurrency da shekara 10 bai samu wannan market cap ɗin ba da a yanzu haka NFT yake da shi. So Pi za su fara wannan exchanging na, za su fara wannan marketplace na Pi, UFI, zai ke exchanging NFTs, za a ke sa NFTs a kan shi, wanda ba ƙaramin al'amari ba ne ba ga shi karan kansa wannan token din na Pi. Ku duba Solana. Solana yanzu shi ma yana nan ya tafi kusan $200. Lokacin da na kawo signal a cikin group nan, na ce a je a sai Solana, yana $87 ne. Na ce muku cikin satin da na kawo shi din, na kawo shi ranar Litinin, na ce a cikin satin wannan sai ya yi reaching din $100. Wasu sun yi amfani da wannan opportunity din sun siya Solana kuma sun samu riba, sun yi trading. Amma sai da ya wuce $100 ɗin nan ya je shi $130. An ce mun zai kai kusan nawa kenan a analysis da sauransu, duba da yanda ake ta ɗora NFT akan blockchain na Solana da sauransu, a hasashe da analysis na expert da sauransu da wanda mu kanmu muka yi, mun ga cewa zai iya kaiwa har $150. Amma saboda mu yi karamin magana kar a ga abin bai kai haka ba a zama disappointed, sai muka ce $100. Kuma ya zo shi a wannan satin sai da ya kai har 130 something dollar. Right now Solana yana ta ƙoƙarin yadda zai fasa $200 ne. In the near future kuma Solana zai iya zuwa ya wuce BNB ma a kuɗi. So it is very important you own Solana, ka same shi a cikin holding ɗinka. Kuma abin da ya ƙara exploding Solana, ya ƙara exploding nashi, ya samu wannan abubuwan, duk NFT ne. Ana ta ɗora NFT akan blockchain na Solana kullum, ana ta ɗora su masu kyau, masu daraja. Solana, abin da yasa ake ta sa NFT akan Solana shine kamar yadda ake yin tokens ne na BEP20 da Ethereum. Idan zaka ɗora Ethereum, idan zaka sa token ɗinka akan Ethereum blockchain, kana buƙatar aƙalla gas fee na kusan $2000 ne ko nawa ne, ko $1000 ne ko $2000, yana da tsada. So amma akan BEP20 bai wuce $270 ba. So kaga kenan shi yasa mutane suka fi preferring wannan BEP20 din, saboda duk inda sauƙi yake shi abin buƙata ne, abin so ne. So saboda haka shi ma Solana yanzu haka idan kana so ka yi NFT, ka yi kasuwanci na NFT, ka siya ko ka saida, to akan Ethereum mafi ƙarancin transaction, mafi ƙarancin charges shine $50. Ethereum za a caje ka na $50 ne, shine mafi karanci. Wannan ka ci sa'a kenan. Za ka iya sayan NFT ma ka gani akan Ethereum. Idan NFT yana kan Ethereum, za ka iya zuwa ka ga gas fee din ma na Ethereum din ya ma fi na kuɗin NFT din. So shi yasa kuma mutane suka fi preferring wannan Solana din, saboda shi Solana gas fee din gaba ɗaya baya wuce $10, 0.1 sol zaka gani. To yanzu da Solana yake hitting din almost 100 ma, zaka ke ganin 0.5 ne. Kuma ana samun kuɗi da NFT sosai ƙwarai da gaske kamar yadda na faɗa muku. So kuma akan Solana zan yi magana akan NFT na kan Solana da sauransu, da yadda ake samun su da yadda ake cinikayyar su a cikin voice note ɗin insha Allah in brief. So amma menene Pi? Pi sun yi wannan UFI din marketplace ne na NFT, kuma insha Allah za a yi ta kasuwancin wannan NFT din akan marketplace na Pi, UFI din wannan. So saboda haka zai exploding price na Pi fiye da yadda muke tsammani. So saboda haka Pi abin mining ne, abin riƙewa ne ƙwarai da gaske. Idan har ka iya ka riƙe Pi na tsawon shekara 5, to bana tunanin akwai wani abu wanda ake kira da financial problems da zai zo ya taso ya dame ka da izinin Ubangiji insha Allah. So ina ba mu shawara akan lalle lalle mu ci gaba da mining na Pi ƙwarai da gaske. Mu duba Solana, just 18 months ago Solana yana less than $1, yana less than $1, but cases nashi na wannan abubuwan da suka zo su na NFT da sauransu sun sa farashin sa ya kai haka. Saboda NFT din wannan yanzu fa, kamar yadda na faɗa muku, suna ba da mamaki ƙwarai da gaske. Just mu ɗauki CryptoPunks. CryptoPunks ɗin wannan NFTs ne wanda last year kyauta aka dinga ba da CryptoPunks. Wallahi kyauta ake turo su a cikin wallet ɗin mutane, kamar yadda yanzu ake turo da wannan FNFT ɗin wannan a cikin Binance. Idan kana da BTT, in kai holding BTT, za ga maka airdrop na FNFT din wannan. To su ma wannan CryptoPunks din last year haka aka dinga ba da su kyauta, amma yanzu suna nan sun zama su ne top, su ne number one NFTs, su ne a kasuwa suka fi kowanne tsada, kamar yadda Bitcoin yake yanzu a cikin kasuwar crypto. 2017, I mean not last year, 2017, Kyauta aka dinga ba da su CryptoPunks din wannan. Sorry, I forgot.